Ƙawata, ya dai? Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala. Na haka kar ki yi zaton ɓarnar da kika yi a lokaci guda za ta gyaru. Shin wai ba dace ba ne?
Dukan sun ki tsaya su saurare ni. Balantana na musu cikakken bayanin abin da ya faru. Dukan abin da kika gaya min shi ne.
To ya kai hakan ta faru?
Lokacin da je shagon su, Faruk kai na samu da wannan abokin da nasu Big Show. Na yi iya ƙoƙari na in masa bayani, amma ya ƙi bani damar hakan.
Firdausi, ki gaya masa abin da ya kawo ki.
Faruk, don girman Allah kai haƙuri ka yafe mini. Dukan abin da na yi a baya da wasa na ɗauka. Ban taɓa zaton abin zai kasance a haka ba.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa? Wasa fa kika ce. Dama ana wasa da soyayya ne? Ana yi?
Na rantse Faruk, babu laifin Mubarak a cikin wannan abu.
To bari ki ji. Ni ba yaro ba ne kuma ni ba shashasha ba ne. Ba za ku rena min wayo ba da ke da Mubarak. Allah ne ya toni asirin ku tun kafin tafiyar ta yi nisa.
Shi ma sawun ɓarawo ya taka kawai. Dukkan abin da ya faru ni ce mai laifi. Ni ce na karkatar da soyayyarka zuwa gare shi. Amma na rantse.
Da Allah dakata malama, munafuka mai yaudariya azzaluma, ba na buƙatar jin wannan hikayar taki. Ki haƙuri. Ɗaya, get out, ki fita, ki fita. Wallahi zan tara miki mutane, zan miki ihu, zan ja miki masifa da bala'i. Ko a lahira ba na kai, ko a ina ba na buƙatar in ƙara ganin mutum mai siffa irin taki. Fita.
Yardar so imani ce.
Bishop, babu ruwanka. Babu ruwanka. Dan malama, fita min ofis. Fita, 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 fita da Allah. Ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ki. Allah, ki fita. Ba na buƙatar ki, zan wulaƙanta ki, zan miki rashin mutunci.
Faruk, me ya kan?
Bishop, dakata. Wallahi tallahi kar ka ɓata yawan bakin ka saboda maganganun ka ba za su yi amfani a yanzu ba. Fita. Ki fita, fita, fita.
Shi wa Faruk me yasa yake da baƙar zuciya haka?
Uzuri.
Ai ko Allah da ya halicce mu ne masa laifi kuma ya yafe mana. Ko da yake duk matakin da ya ɗauka ba shi ne da laifi ba, ke ce da laifi. Amma ƙarshe dai ya kuka yi da shi?
Abokinsa Big Show shi ne ya fito da ni daga shagon ya rarrashe ni. Sannan ya bani shawara. Ya ce mu je gurin Mubarak, tunda shi yana da sauƙin kai. Zai iya saurara ta sannan na yi masa bayani.
Shi kuma Faruk ya zaki da shi kenan?
Na ce ki faɗi abin da ya kawo ki, saboda ni ina da abin yi.
Mubarak, na aikata laifi wanda ko ni aka yi wa ba zan iya yafe ma wanda ya mun cikin ƙanƙanin lokaci ba. Zuciyata ta yi saurin ba wa Faruk masauki a cikinta. Sai daga baya na gano ba shi ya dace da zaman shimfiɗan ba, kai ne. Ɗabi'unka, halayenka, kalamanka, haƙurinka da iliminka su ne suka yi wa zuciyata da baibayi. Son ka ya saƙa min zargin da na ƙasa warware shi. A zahiri ina tare da Faruk, amma a baɗini ina tare da kai Mubarak.
Shin kina tunanin wannan kalaman yaudarar naki su za su sa na miƙa wuya a gare ki? Ki jefa ni cikin tarkon yaudarar da kika yi mana a baya? To ki adana kalamanki. Wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani. Amma ni
Zarge.
babu wani amfani da za su.
Mubarak, dukkan macen da ta yi mu'amala da kai ba za ta yi aune ba. Kalamanka za su yi zabarin zuciyarta. Haka ce ta faru tsakanina da kai Mubarak. Zuciyata kai take ƙauna, kuma babu abin da zai canza ta akan haka. A shirye nake na karɓi dukkan hukunci, amma ba zan taɓa amincewa da bijirewar soyayyarka a gare ni ba. Saboda na ƙudiri niyya zan sadaukar da rayuwata don samun farin cikinka.
Rana zafi inuwa ƙuna. To ina mafita kenan?
Zarge mugun ƙulli, warwarinsa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a gane
Fatima, da gaske nake ina son Mubarak, kuma zan iya aikata komai a kansa.
Shi kuma Faruk ya zaki da shi kenan?
Wannan ita ce babban damuwata.
Ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Kuma sun tsaya su saurare ni, balantana mu fahimci juna.
Ina da plan.
Kamar me kenan?
Abokina, ɗan sauke min wannan aikin. Hoto ya ake ciki?
Wallahi noma, amma yarinyar nan ta yi kyau ko? Ta yi kyau.
Na feffella masa su. Mun yi ɗauke-ɗauke amma na hoto.
Za a samu a cire mata su ta zo ta ansa, saboda ka san bana so muna ɓata lokaci akan aikin.
Na zo ne a
Ba ka jin abin da take faɗa ne? Ta zo a yi mata hoto. Kaga, da Allah zo ka kwashe wannan hotunan, bara in je mata wani kyamara.
A bar shi, bar shi abokina, bar shi. Zan yi masa ba ni wurin, bar wannan, bar wannan.
Ina ga gaba ɗaya ne duk ka buka. Da Allah ka je ka yi mata sosai saboda muna so ma ƙarasa aikin wannan yarinyar da ta zo jiya, ka gane?
Mubarak, dukkan macen da ta yi mu'amala da kai ba za ta yi aure ba. Kalamanka za su yi zabarin zuciyarta. Haka cutar faru tsakanina da kai, Mubarak. Zuciyata kai take ƙauna kuma babu abin da zai canza ta akan haka. A shirye nake na karɓi dukkan hukunci, amma ba zan taɓa amincewa da bijirewar soyayyarka a gare ni ba. Saboda na ƙudiri niyya, zan sadaukar da rayuwata don samun farin cikinka. Barka da zuwa, ya Mubarak. Ka yi haƙuri na taso ka.
Ba komai, aikin cancanci haka. A'a, wannan murmushin naki da kike yi kamar wadda aka yi wa kyauta da kujerar haji.
Wannan zuwan naka ai daidai yake da wannan albishirin.
Firdaus kenan. Yanzu dai gani na zo. Wani saƙo ne zaki bayar aje a kawai mutumin?
Ai ba wani saƙo ba ne. Kai cewa dai zan zo in gaishe shi.
Kai Firdausi, yanzu kawai saboda saƙon gaisuwa sai ki baro inda kike ki zo har nan? Me zai sa ba za ki kira shi a waya ba ku yi gaisa?
Ai idan na ganka tamkar na gan shi ne. Shi yasa na tako ƙafa na zo nan.
Ke dai kawai Allah ya taimake ki da ina nan. Don haka bari na koma saboda kin san ni kaɗai ne a ciki. Ina so na shirya na fita wajen aiki.
Allah sarki, aiki yayi maka yawa ko? Ko dai in zo in taya ka.
A'a, rufa min asiri. Ki bari dai in je aiki, in je in yi aiki na. Idan ya dawo, kwa zo ku yi magana da shi ko?
Ko dai za ku ɗauke ni sakatariya ne a ofis ɗin naku?
Wannan kuma kun fi kusa, ni dai bari na tafi.
Haba ya Mubarak, ya kuma daga zuwa sai tafiya.
Ina so na koma shago ne, kada mutane su zo su tarar bana nan.
To shikenan, mu je in taka maka, dama zan je nan baya zan yi siyayya.
Ke fa kin biya rigima. Kai. Yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa karifni khairin minha.
Tsarbi na zama karɓuwa a zuciyata ke ce guda ɗaya ba garkuwa.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici. Karɓi mana dan iyayenki.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gari, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mamana ba ce.
Dakatar da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
The commercial city of Kano is privileged to have the emergence of Newfield Kamfa Academy.
I'm super happy to be at Newfield Kamfa Academy. It's really an amazing school. So bring your children to Newfield Kamfa Academy. Bye.
Our English inclination endears us to people. It helps us to raise children that speak English mesmerizingly.
We discourage bullying, beating. We have other variant discipline techniques so that we use.
The Montessori approach allows children to learn through understanding rather than being told. So a child is able to build confidence and the joy in learning.
ذلك على يد أساتذة واثقين مؤهلين قائمين بتربية الناشئ تربية إسلامية شاملة.
Newfield Kamfa Academy is opulently decorated with comfortably furnished classrooms, equipped with up-to-date learning facilities, amazing playground, fully fitted hygienic kitchen, uninterrupted power supply with installed solar energy, tight security measures, advanced e-learning facilities, and lots more. Newfield Kamfa Academy is situated at Kabuga Satellite Town, Tudun Yola GRA, Gwale, Kano. Contact us via 090 7774 3003.
Karki manta.
Ba zan manta da kai ba, ko da ko ni zan manta da kai.
Karki gaji.
Ba zan taɓa gajiya da kai ba, ko da ko duniya za ta ƙyale ni.
Kai ki kore ni.
Ba zan bar ka ba, ko da ko kowa zai juya min baya.
Dan Allah mu rayu tare.
Za mu rayu tare, ko da ko garin ba kowa.
Kai mutum ne mai tausayi da imani, mai hankali da nutsuwa.
Uzuri a su wajibi ne, in ban da haka da ke kanki biki sakin yi tattaki kin zo inda nake kin sami kin faɗa min uzurin ki.
Kowane waya da kike gani akwai irin yadda yake kallon so a idon shi da kuma zuciyar shi, sannan kuma da irin yadda yake sarrafa shi a hikimarsa da kuma dabarunsa.
Muryarka ce ta watsakar da ni daga barin kasala ko nauyin bacci.
Ko fushi nake idan na ga wannan murmushin naki da wannan ushiriyar taki one in town, sai in ji farin ciki a zuciya.
Na yi matuƙar mamaki da kake amsa sunan malamin ƙauna. Ni kaɗai ne malamin ƙauna.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Rashin amincewarki gare ni babbar barazana ce ga rayuwata. Na daɗe da dawwama a cikin duhun ƙaunarki. Ke ce kaɗai fitilar da za ta iya cire ni daga wannan cikin duhun da nake ciki.
Gurbin mutum ɗaya ne tak a cikinta. Za ta iya fashewa idan kai ƙoƙarin tirsasa kanka a cikinta.
Dan Allah, dan Annabi, ki buɗe baki ki magana domin na gaskata kirarin malamin ƙauna.
Idanuwan da ba saba ganin komai ba sai murmushi da farin ciki a cikin idanuwan ɗayansu. Kunnuwan da ba sa jin komai face kalamai masu tausasa zuciya.
Bilkisu, tabbar ina son ki. Jiya na mafarkin An ɗaura mana aure. Wallahi da gaske nake, kar ki sa ƙwaƙwalwa na ta zauce.
Ka san ita zuciya babu mai iko da ita. Masarauta ce mai zaman kanta, fada ce wanda shiganta sai mai tsananin sa'a.
Mai haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin ƙauna.
Gaskiya abin da ya tabbatar mun da cewar Nihal tana tsoron sa.
Ita fa mace da kake gani allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka, sannan kuma babu baiko tsakanin shi da ita, sannan babu igiyar aurensa a kanta, haka zalika babu ta yadda za a shimfiɗa min wata katanga tsakanina da ita.
Baka da tabbas.
Ina da shi.
Mace shi umma ce.
Banda tawa.
Har da ita.
Har da ke kenan?
Banda ni. Ni majanunin ɗinka ne, son ka kawai na sani.
Ni kuma ƙaunata kaɗai na sani.
Malamin ƙauna. Ya ƙware sasan ta soyayya, yaɗa kalmar so.
Yayin da duniya ta zama a tafin hannu, muna buƙatar samun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin gudanar da ayyukanmu na yau da kullum tare da tafikar da iliminmu a hanyar zamani. Experian IT Solutions na muku albishi da cewa sun fara ba da horo na musamman akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin kyakkyawan yanayi da kayan koyo da koyarwa na zamani. Darussan da za ku iya koya a Experian IT Solutions sun haɗar da Certificate in Information, Certificate in Technology, Diploma in Desktop Publishing and Information Technology, Diploma in Computer Accounting, Diploma in Computer Engineering Technology, AutoCAD, SQL, SPSS, CCNA da kuma Web Design. A don haka, iyaye samari da 'yan mata, maza ku hanzarta makarantar Experian IT Solutions da ke lamba 1000 kan titin Maiduguri a Kanon Dabo domin samun damar siyan fom ɗin gurbin karatu a wannan makaranta. Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambar waya 09098251111 ko kuma 07052558000. Experian IT Solutions. Ilimi daidai da zamani shine takenmu.
Gida ya ƙi buɗuwa. Yanzu ta tabbata cewa gaba ɗayan mu nan ba mu da gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa muka kasa fita daga cikin gidan nan.
Duk mara gaskiya a gidan nan ya tuba ga Allahnsa sannan ya tunkari ƙofa da niyyar cewa ba zai ƙara aikata
Dama abun ba akan mu kaɗai ya tsaya ba.
Na shiga uku.
komai ba.
Kuɗin ɗakin tawa aka sace.
In ba za ka gwada ba, wallahi zan koma ciki.
Zan gwada. Dawo, look Atika. Yanzu ba lokacin ɓoye-ɓoye ba, ya kamata kowanne mu ya fito ya faɗi ainihin laifin da yake aikata don mu haɗu gaba ɗayan mu mu tuban gaskiya.
Ka gwada buɗe ƙofar nan. Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗiban maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata. Idan ma ba ku da kuɗi, to ana bayar da hayar ɗaki har na tsawon sati 2. Ku zo ku duba.
Makoma, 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 makoma. Ya aikata alkhairi shi ne za ka ga alkhairi. Wanda ya yo sharri lallai ya bayyana tasiri. Mai gina rami na mugunta to zai siriri.
Baiwar Allah, sannu dai.
Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar
Me kike buƙata? Wuƙa nake buƙata. Mai kaifi wadda za ta iya kashe min mutum.
makoma.
Ki shiga wancan ƙaramin falon. A hannun daman ki sake ga kicin. Ki zaɓi duk kalar wuƙar da kike buƙata.
Kaga haka, bai malam kaga haka, Kaga haka, shin malam kaga haka, In ana haka raina ba shi ɓaci.
Zancen ki dutse ƙawata, tabbas sata ta biya ni, domin da kuɗin sata na kama mahaifiyata gidan hayan da take ciki, sannan na biya wa ƙannena kuɗin karatunsu har su uku tun bayan rasuwar mahaifinmu.
Shin me kika taka ne? Ba kya tsoro na ne? Kan me zan ji tsoron ki? Gidana fa kika zo. Kuma kowa a gidansa ai sarki ne. Lallai kuwa yau zan kawo ƙarshen sarautar ki. Yau kuwa zan kashe ki.
Ba kaddara ta bace mutuwa a cikin gidan nan.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare.
Kuma inda ba ƙasa nan ake gardaman ko.
Fatalwa kuma?
Da haka ga waje nan.
Matar da muka kashe da hannun mu kace mun ɗauko fatalwa?
Tuni alƙiyamar ki ta tsaya. Ba za ki sake fita daga cikin gidan nan ba har zuwa ranar da za ki daina numfashi.
Yau ɗin nan zan kashe ki.